Girman Allah, gwamnatin tarayya ki ga taimake mu. Muna cikin wani hali, wani halin kaka muka yi, cikin barazana muke. Ku taimake mu don girman Allah, gwamnati. Allah ka sa wannan abu ya isa ga kokenmu, ya isa ga gwamnati. Allah ya sa waɗannan abubuwan da muke yi gwamnati tana kula da su kuma ta jiya. Muna roƙo, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ga Allah mun ka dogara. Wallahi tallahi Allah zai ba mu hita. Ubangiji Allah ka ba mu hita. Allah ka ba mu hita. Allah ka taimaki gwamnatin jihar Zamfara. Muna goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara ta ci gaba, Allah ya bata nasara. Kanikawan Gada Biyu da kewaye suna goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya. Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su, mu ma Allah ka taimake mu. Allah ka isa muna da isashi, Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda duk inda suke, da na cikin gida da na waje. Allah ka yi mana maganin su. Muna roƙon Allah ka saka ma duk wanda ya zo da alkhairi, kuma da izinin Allah za mu zo mu haɗa muku gwamnati ta shiga kuma za ta diba ta ga kokinmu da izinin Allah, don gwamnatin mai jin kokin mutane ce. Na tabbatar da duk daga kwamishinan 'yan sanda da darakta SS da duk wanda ka faɗa a jiya, wallahi Allah ya so ya da zai ji kokinmu, kuma za mu kai mai kokinmu, kuma in Allah ya so zai ansa mana kokinmu. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Allah, wallahi ina baƙin ciki, ina baƙin cikin in ga al'umma mu suna cikin tashin hankali. Garejin nan ba mu da shekara 47 muna cikinta, ba mu saba samun tashin hankali ba irin nan ga karo. Ubangiji Allah ka hitar da mu. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu dubara, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Wallahi wani malami na faɗa mana ban da tsoro, tsoro ba na mummuni ba ne, amma gakka ja faɗa. Kun gane ma'ana? Gakka yi sata, gakka yi yaudara. In an ka zo za a yaudare ka ko a yi ma sata, gwada cewa kai kana da ƙarhin da za ka hana a yi ma sata. To in Allah ya so ya da za mu hana a yi mana sata, ba a ko mana sata insha Allah. Allah ka taimake mu da girmanka, Allah ka agaje mu. Ina ganin ai akwai bayanin da za a yi koko akwai addu'a? To bismillah. Do Allah sai a ba mutum biyu ko uku su yi magana sai a yi.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya.
Ya dawo da mu a yau. To mun gode ma Allah. Sati wanda ya wuce mun yi meeting a nan akan tsaron gareji kuma da wasu al'amari wanda ya gare mu a nan gareji. To alhamdulillah, an kadama da su exco. To kuma su masu exco din sun ci gaba da ayyukokinsa da wanda mun ka alkawarin da jama'a cewa za mu yi. To a yau agenda wanda ta gare mu ba su da yawa kuma suna da yawa. Yawancinsu na farko mun yi addu'a. Na biyu, batun tsaron gareji, matsaloli wanda ta gare mu a ko'ina ba kwanciyar hankali, har na gaba da na baya da ko'ina. To su ciyamomin mu, chairman da su sauran mutanen, to ana nan cikin magana ɗin nan. To insha Allah za a ji jawabi ga chairman.
Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana domin ci gaba da meeting ɗin da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ka ba mu nasara. Muna miƙa godiyanmu ga iyayenmu, musamman babanmu, jagoranmu, Alhaji Saddi. Ubangiji Allah ƙara maka albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Muna tare da Akwai Allah, yana cikin jagororinmu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su, da irin su Alhaji Umaru Mai Walda, su Alhaji Aminu Mai Injin, da sauran maye-mayen uwayen ƙungiya.
Ubangiji duka Allah ya saka musu da alheri. Ina ganin za mu ɗan karanto sunayen uwayen ƙungiya don ku san su. Idan waɗanda ba ku ji ba ko kuma waɗanda kuna da buƙata a ƙara su kuma, sai a ƙara su. Ba da ɓata lokaci ba, mai girma sakatare, sai ka zo ka karanta iyayen ƙungiya kafin mu ci gaba da meeting. Ina sakatare? Bari.
Okay. To, alhamdulillah, Nigeria Skilled Workers Association Elders: Alhaji Sidi Bungudu, Alhaji Shehu Akwai Allah, Alhaji Sule Pana Peter, Alhaji Musba Penta, Mr. Ado Onyema, Alhaji Mande Usman, Alhaji Umaru Weda, Alhaji Maasu Metakalmi, Alhaji Abu Milo, Alhaji Rabiu Kokobiri, Alhaji Aminu Engine Kanta. Masha Allah. To, shi kenan, su elders din kenan, insha Allah.
Assalamu alaikum. Kun ji elders namu, muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya. A ba ta ɓata lokaci ba, za mu shiga ajanda. Sakatare, sai karanta ajanda.
Revenue dinmu wanda sun ka muna alkawari cewa za su gaya muna yadda sun ka yi a yau. To, na biyu ajanda mu, na gode ma Allah da Nigeria gaba ɗaya da jiha nan mu akan gwamna mu nasara wanda Allah ya cewa an ka ci. To, ƙungiyar mu an gode ma Allah. Masha Allah, chairman.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda an ka yi rana ta yau, an ka ce ya kamata a wakilta mu mu je wajen revenue. To, mun je mun same su, kuma mun kai ƙarshe na cewa a zo a ba da list. Amma duk da haka nan mun yi ƙoƙari mun tara iyayen ƙungiya, mun sanar da su, sun ce to ba da list ɗin akwai haɗari gare shi. Saboda haka mu je mu sake isko su, mu roƙe su, su taimaka muna, su taimaka muna mu kai musu kuɗi kamar yadda mun ka saba. Don a ce a ba da list, to ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi ne muka ce to idan mun ka zo za mu sanar da ku ranar Monday, insha Allah za mu sake koma. Kuma idan mun ka kai ƙarshe da su, za mu zo mu yi aiki gadan-gadan domin a samu kuɗin a ba su, a san an zamna lahiya. Ubangiji Allah ya taimake mu. Yau akwai ƙarin bayani ana iya yi. Ina ganin akwai waɗanda muka zamna da su meeting cewa ya kamata mu je ranar Monday, za mu koma insha Allah, mu je mu sake zama da su. Zaman da za mu yi da su na cewa mutanen Gada Biyu mun yadda da cewa za mu biya revenue, amma za su ba mu certificate guda. Abinda za mu ba su, mu ba su. Kuma insha Allah ina tabbatar muku cewa za su amince, tunda mu dai masu bi doka ne da oda a gwamnati. Kuma duk abin da zai faru za mu bi doka da oda insha Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ka ba da nasara. In akwai mai ƙarin bayani cikin wannan ajanda yana iya yi kafin mu wuce. Barakatuh. Kamar yadda sakatare ya faɗa cewa wannan ƙungiya, kamar yadda mun ka ce kowa ya sani, mu masu bin doka da oda ne. Saboda haka muna samun matsaloli ba ƙanana ba, musamman ga 'yan sanda. Sai a zo a ta kama mutanenmu ba gaira ba dalili. Saboda haka insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga hanyar da za mu bi yadda za mu samu haɗin kai da hukuma, kuma mu nemi gwamnatin jiha ta taimaka muna, don mun tabbatar da gwamnatin jiha mai adalci ce, mun tabbatar da federal government mai adalci ce, domin kuna jin abubuwan da ke gudana. To saboda haka mu za mu bi sau da ƙafa yadda insha Allah za mu samu zama lahiya kamar yadda muke. Kuma muna roƙon mutanenmu, kowane wanda ya san cewa yana aikata wani abu wanda baya da kyau, to ya bari. Mu kuma gwamnati, don Allah ta taimake mu, ta bari mu samu damar yin kasuwanci, don in babu kasuwanci jihar Zamfara al'amura su lalace. Saboda haka ana zuwa ana kama mutane, babu yadda za a yi kasuwanci ya ci gaba. Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa wannan koke da mun ka shiga ya zama ya yi amfani. Kuma ina roƙo don Allah ga kowa ya ɗauki doka a hannunsa.
Su bari ku gani, Allah ya so ya yarda, da nan zuwa sati guda, da izinin Allah sai ɗan gareji ya kwanta ya bacci, da izinin Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Insha Allah zuwa rana ta ba za a sake kama kowa ba, dan za mu san hanyoyin da za mu bi wanda za mu yi maganin abin da izinin Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu.
To, wannan ya shahe ni, ya shahi kowa. Don harkan gadi, to, in ba tsaro, to ba magana. Ko kana gida, hankalinka ba kwance take ba. Kowan mu mu hito kuma mu yi magana na fahimta, kuma yadda za mu gabatar da abun ga abu ya zama unity kaken mu. Allah ya ba mu sa'a. To, an gode ma Allah. Kamar yadda mai girman chairman ta faɗi akan shagon Onyema wanda sun ka yanke, to sun ɗauki wasu abubuwa da dama akan shagon bawan Allah ne. To a wurin mun ka samo yadda sun ka ɗauke mai crankshaft kwara shida sun ka ɗauka shago ne. Kuma sun ka ɗauka mai generator guda 10 a shago ne. Kuma sun ka ɗauka mai kickstarter guda bakwai a shago ne. Sun ka ɗauke mai battery guda, sabon battery 75 amps guda a kan shago ne. Kuma sun ka ɗauke mai button propeller na yanka ɗin nan kwara tara a shagon shi. Don haka mu tashi tsaye akan mai gadi, don abubuwa din to yana sai kiyaye da yake. Allah Ubangiji ya sa gama lafiya.
To, ina ganin ai za mu dakata a nan, tunda kamar yadda mun ka faɗa cewa ajandodi mun jero su. Muna roƙon na farko mu ci gaba da addu'a. Wallahi Allah ya so ya yarda wannan abu zai zama tarihi. Duk abin da ka sani idan zalunci ne, komi tulin zalunci wallahi bai zuwa ko ina. Kuma in dai azzalumi ne, wallahi komi tulin ne ka yi haƙuri, za ka ga saukar shi ƙasa. Ubangiji Allah ka karya mana dukkan azzalumai masu zalunci na cikin gida da na waje, da na daji da na cikin gida. Allah ka karya su, Allah ka wargaza su, Allah ka tsetsece su, Allah ka hana su zama lafiya. Abinda sun ka tara, Allah ka sa ya zama masifa gare su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Invite. Ya kamata tahiyar da mun kayo wannan ta wuce. Amma ina son in ba da shawara a ɗauki mataki ga gareji. Wani irin mataki? Manya-manyan garejin ga ya kamata mu samu lokaci, Ciyaman Tukur ya ba mu lokaci wanda yake da shi. Duk wani wanda a babba garejin ga, wanda adda mutunci, wanda yake yana gareji ana ganin shi da mutunci kuma mai abu ne, kuma da su mara yaran yara, ina son su nasu fanni ya zan daban. Dattiban gareji, mu zo mu samu lokaci mu haɗu, mu manya, mu dai ɗauke mu muna cikin dattijai. Dattijo mutumin kirki, mutumin ƙwarai, wanda ka faɗin magana wadda ta dace, ba magana wadda ta banza ba. To ina ba da shawara, ciyaman, ka ba mu lokaci, ni ina son in mun ka zanna ko mu kaɗan ne, a tsitsinto a lissafa dukkan waɗanda an ka ga garejin ga suna da muhimmanci, su an manya ga sauran waɗanda a gareji. Kuma ni abin da ka so in kira a kai ne, garejin ga ya kamata a samu lokaci a tsara garejin ga kashi nawa za a yi garejin ga. Kowane ɓangare a samu wani mai muhimmanci, jajirtacce, wanda in an kasa gareji kashi ko huɗu ko biyar ko shidda, wannan ɓangare ya kamata a samu wani babba wanda aka ji da shi mai faɗi kuma a jiya wannan ɓangare a aza shi wurin. Kowane ɓangare a aza wani babba wurin nan. Idan an aza wani babba wurin nan, duk wanda an nan wannan ɓangaren na wannan ward ward ɗin shi ne babba wurin. Duk wani wanda a ɓangare ne da yara da sauran waɗanda an nan wurin, a tantance shi mutum da aga wannan ɓangare nashi. A lissafa, kai an baka wannan wurin, kai an baka wancan wuri, kai an baka wancan wuri. To mi ya kai ka in akwai yaran nan da masu gidansu, a lissafa su mu gane mutum nawa a wannan ward ɗin. Kai naka ɓangare. Idan wani abu ya taso wannan ɓangaren, mu gane ɓangaren ward ɗin wane ne wannan matsala ta taso. Sannan kuma an ka ce shi mutum nawa ne a gare ka, a ce mutum kaza a gare shi.
Kowane ya zan yana da nashi ɓangare kuma ya tabbatar da wannan ɓangare an san list ɗin mutanen nan. A yi total ɗinsu a gane cewa shin wannan ɓangare duka duka gareji duk mutum nawa ne. Idan wata fitina ta fito wannan ɓangare, a san ɓangaren wani ta fito. Shin ya za a gyara? Shin elders ɗin nan su ya kamata a koma kirawowa? Magana kamin ta fita ta watsu ga kowa, a tabbatar da an tattace maganar nan wadda an muhimmiya, wadda za a watsa ta kowa jiya. Shin ya Allah za a yi taro na gaba ɗaya ne, kowa ya ji a gabakin ciyaman a yi shi? Shin wannan shugaba da an ka ba wannan wuri, shin shi kuma, shin shi zai je tara wa'annan, a ba shi dama ya kirawo waɗannan mutane nashi na ɓangare, ya masu nasiha ko ya faɗa masu wani abu da ya taso? Ya rage da yadda za a yi shawarar nan. Tun da kuma yanzu ga mu muna da manya garejin ga, kuma kowane an ka kirawo, duk ciyaman ya ce a te wurin wani, a ce mai don Allah ciyaman ya ce ka zo, kuma zai zo. Dan harka wato da duk an ka ce a kawo kuɗi gaba, harka ta lalace. Amma in aka nemi shawara ta manya, yaya za a yi? Ku kun ji abin da ka faruwa. In wani abu ya faru gareji, to sai a ce to ga abin da ya faru, ku manya, shin yanzu ya za a biyo matsalar wagga abu a walwale ta? Amma yanzu ya zan ba mu da wannan tsari. Shin ko kuma shi ciyaman, ni ina da shawara, shin yaya za a yi gareji ta ci gaba? Shin asar kuɗi da biyan kuɗin masu gadi a ci gaban mu gareji koko? Shin me mun ka asasa mutanen gareji wanda za a ji sauƙi kuma a biɗi kuɗi? Sai an taru, sai mun taru, mun haɗa kai, mun gyara, mun yi shawara, sannan hukumi zai tiya daidai da mu. Jama'a, ko kuma gani? Eh, to haka muka, ni dai shawarar da kaso in bayar, mu samu lokaci ko waɗanda sun ka zo kaɗan daga cikin mu, to shi ai duk an san kowa, an san manya-manya waɗanda suke duk suna da shaguna waɗanda kuma suna harkar arziki garejin ga, to a kirawo su a zauna wurin shugaba, wurin ciyaman ɗin nan, wurin mai gida za a zo da mu zauna. To a zo Allah a zauna, to kun ji shawarar aka kawo, ya kun ga za a yi wagga shawara a ci nasara ba wa tangarɗa? Na abu in bai a ga a gina mai foundation ba, an ka tsara shi da kyau ba, ko gwamnati kun ga da an ka tsara, an ce ga state government, an ce ga local government, an ce ga wani ofishi ko na wani director ko wani perm sec ko wani menene, kowa da nashi ɓangare an kasa daki daki, ya an ka tashi an san wurin wanda za a. To yanzu misali, shi yanzu ga ciyaman nan, yanzu ga dattijo nan babanmu, shin kana ɗaɗɗe ruwan Allah ka ɗauko mu ba wani masaniya, illa in aka zo wani abu ta ya same shi, shi zai zo wuri na shi. Shi ina abokan shawara ta? Duk yadda ya shawara, sai wani ya ba da shawara wanda za ta yi amfanin jama'a. Ko mi ko gani? To ni haka ne ganin wanga tsari ya kamata mu tsara kanmu in muna so wani abu ya shigo mu na alheri mu, ko kuma su ɗalibai waɗanda ne kamar dai waɗanda a ƙanana, in mun kana da shawara ba a ƙi shawarar ka ba, dole ka gani mutum bai rasa amfani. Wani ga ka da girman ka ya ba da shawara ba ta amfani, yaro ya zo ya ba da shawara ta yi amfani. To sai mu zo mu ce mu yi matsalar gareji. Yanzu gareji ga muna matsaloli da yawa, kuma abin da ka amfanin mu dukan mu ko mu ji sauƙi. To amma ya za mu yi? So an ka naɗa shi, yaro zai zo ya ce yi shi, ni zai zo in ce yi shi, shi ɗaukar nan abun na shi ɗai bai hoyiwa. Don haka komai ya kamata a tsara shi daki daki. Yanzu misali muka kasa garejin ga huɗu, in ma tana kasuwa, an san ɓangaren kowa, kuma kowa an san mukami ne, kuma an san members masu ba da shawara. To ni na ga haka ya dace mu tsara komi da komi da ya kamata ba tare da ana kame kame ba. Assalamu alaikum jama'a.
Assalamu alaikum. Saboda haka yanzu magana ce wadda shin gida ya yadda ranar Monday a tahi akan cewa a ba mu certificate guda mu biya kuɗinmu, maimakon a zo a rubuta ma Alhaji Umaru kuɗi, a rubuta ma Alhaji Tukur Bawa, a rubuta ma Alhaji Saddi, a rubuta ma wannan, a rubuta ma wannan. A'a, ba mu certificate guda. Mu mun ka san in an ka ba mu certificate ɗin, mu mun ka san yadda za mu yi mu zo mu anshi kuɗaɗe ga mutane. Allah ya sa an fahimce ni. To wannan abu shi ne a gaban mu, babban abin da ya dame mu kenan. Ya za mu yi mu samu cewa mu haɗa kanmu, Ga wannan masifa da muke ciki. Da masihohi ne. A gida ya yadda mu sake komawa wajensu mu yi magana a ba mu certificate guda. Idan gida ya yadda, to yanzu ya za mu yi kuma game da maganar gadi? Za mu kira masu gadi gobe mu zamna da su, su ma tare da elders, mu zamna da su mu ga menene mahita. Ubangiji Allah, muna roƙonka ba mu mahita. Ina ji ai waɗannan abubuwa idan an kai su kila za a samu nasara.
Za a samu.
Ko?
Insha Allah.
To yanzu shin gida ya yadda?
An yadda, an so receipt guda.
A yi magana su ba mu.
A ba wanda za a ba.
A ce su ba mu certificate guda, in mun nawa za mu ba su kaza, to sai su ba mu certificate, shikenan mun kai ƙarshe.
Kuɗin su a
haɗa musu kuɗin su a ba su. Ina ganin an yadda.
Yayi haka ne, yayi haka.
Alhamdulillah.
Yayi haka.
To sai maga eh.
Haka aka.
Eh, a ci gaba, ai cikin ta muka son ta taimake su da idanun rahama domin su samu sa'ida. Wallahi muna cikin bala'i. Wallahi da mu da waɗanda aka kama a ɗaure daji, wallahi duk ɗai, ba mu da bambanci. To don girma Allah, gwamnatin jihar Zamfara ki taimake mu. Girma Allah, gwamnatin tarayya ki ga taimake mu. Muna cikin wani hali, wani halin kaka muka yi, cikin barazana muke. Ku taimake mu don girma Allah gwamnati. Allah ka sa wannan abu ya isa ga kokenmu, ya isa ga gwamnati. Allah ya sa waɗannan abubuwan da muke yi gwamnati tana kula da su kuma ta jiya. Muna roƙo, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ga Allah mun ka dogara. Wallahi tallahi Allah zai ba mu hita. Ubangiji Allah ka ba mu hita. Allah ka ba mu hita. Allah ka taimaki gwamnatin jihar Zamfara. Muna goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara ta ci gaba, Allah ya bata nasara. Kanikawan Gada Biyu da kewaye suna goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya. Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su. Mu ma Allah ka taimake mu. Allah ka isa muna da isashi. Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda duk inda suke, da na cikin gida da na waje. Allah ka yi mana maganin su. Muna roƙon Allah ka saka ma duk wanda ya zo da alkhairi, kuma da izinin Allah za mu zo mu haɗa muku gwamnati ta shiga kuma za ta diba ta ga kokinmu da izinin Allah, don gwamnatin mai jin kokin mutane ce. Na tabbatar da duk daga kwamishinan 'yan sanda da darakta SS da duk wanda ka faɗa a jiya, wallahi Allah ya so ya da zai ji kokinmu, kuma za mu kai mai kokinmu, kuma in Allah ya so zai ansa mana kokinmu. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Allah, wallahi ina baƙin ciki, ina baƙin cikin in ga al'umma mu suna cikin tashin hankali. Garejin nan ba mu da shekara 47 muna cikinta, ba mu saba samun tashin hankali ba irin nan ga karo. Ubangiji Allah ka hitar da mu. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu dubara, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Wallahi wani malami na faɗa mana ban da tsoro, tsoro ba na mummuni ba ne, amma gakka ja faɗa. Kun gane ma'ana? Gakka yi sata, gakka yi yaudara. In an ka zo za a yaudare ka ko a yi ma sata, gwada cewa kai kana da ƙarhin da za ka hana a yi ma sata. To in Allah ya so ya da za mu hana a yi mana sata, ba a ko mana sata insha Allah. Allah ka taimake mu da girmanka, Allah ka agaje mu. Ina ganin ai akwai bayanin da za a yi koko akwai addu'a? To bismillah. To Allah sai a ba mutum biyu ko uku su yi magana sai a yi.
Ala. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan taro da aka yi, Ubangiji Allah ya ƙara mai albarka. Kuma wannan taro da aka yi, Ubangiji Allah ya sanya mashi albarka. Kuma shi Allah ya sani muna wannan taron ne don taimakon junanmu, mu kare kanmu mutunci. Kuma Allah ya sani a gareji masana'anta ce wadda hatta da gwamnati za ta yi alfahari da ita. Dalili kuwa shine ita gwamnati ba ta buƙatar ta ga mutum ya koma zaune gari banza. A mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri da manuhohin shi na alheri. Ubangiji Allah shi ida mai nufi abin da ya ɗauko na alheri. To bayanin da zan yi nan ɗayan biyu ne zuwa uku.
Ita gwamnati da ake magana, gwamnati ta diba, da izinin Allah gwamnati za ta diba. Domin ita gwamnati ta jama'a ce, kuma duk abin da take yi tana yi ne akan jama'a. Fatar ta jama'a su samu natsuwa. Da haka gwamnati za ta ji wannan koke da izinin Allah, don ita abin da ya dami jama'a shi ya dame ta. Kuma muna roƙon Allah, Allah sa ta shiga cikin wannan al'amari, Allah shi ba mu sa'ar rayuwa kuma shi taimake mu. A matsala ta biyu, ana magana akan matsalar gadi. Da matsalar gadi da matsalar rabanu, ni abin da nake tunani abu guda ne. In dai har za ka ɗauka kuɗi ka ba ɗan rabanu, ka manta da kuɗin gadi, to ba ka yi ma kanka adalci ba, kuma baka taimaki kanka ba. Idan aka ɗauko abu aka kawo gareji, ƙaddara Allah ta sa ya zo ya ɓace, abin da za a cewa gareji abu ya ɓace. Da haka mataki na farko shine akan matsalar gadi, na farko a naɗa kamar yadda yake da kwamiti na masu gadi. Kwamitin nan na masu gadi su tsaya su ƙara diba me ya kamata a yi. Na farko dai wallahi masu gadi gareji sun yi kaɗan, domin Allah. Kuma duk inda aka ce abu ya yi kaɗan, to ana iya samun matsalar rayuwa gare shi. Matsala abu na biyu, sai an ƙara masu gadi a gareji. Idan mutum na biyan naira 100, idan mutum na biyan naira 100, to a ƙara mai naira 50. Kada ka ga ka ƙara naira 50 ga kuɗin gadi, kana ganin cewa ko kai ka ragu ko wani abu makamancin haka, kanka ka yaudara. Domin Allah, gadi shi an na farko a mu'amalar arziki wadda ake yi ta dukiyar jama'a. Don haka duk a cire komai, a zo a zauna a gano shin masu gadi nawa ya kamata a ƙara ga hulɗar gareji. Su kuma masu gadin na a san suwa za a ɗauka waɗanda za su zo su yi aiki a kan wannan ma'amala. Ni abin da nake hange kenan, wanda nake ganin cewa shi ne za a yi a samu nasara. Na biyu, na taɓa wata magana satin da ya wuce, kuma zan sake maimaita ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani shugaba ko wasu shugabanni waɗanda suke iya haɗa kai a mu'amala ta jagorancin jama'a ba a san yadda za a yi a samu mu ƙungiya kuɗin shiga ba. Wallahi ba, ko an ƙulla sai ya wace. Don haka magana gaskiya, don haka ni kiran da nake yi a diba, kuma idan za a yi, a yi don Allah kuma a bari don Allah. Don duk abin da za ka samu misali ko kuma za ka yi ba da kyakkyawan manufa ba, zai tsaya bakin abin da kai kake da niyya a gare shi. A yi kira na kenan.
Amma kuma yanzu an dawo zama, ban ji an ambaci wata matsala wadda ta tama 'yan gareji da hankali ba. Sata ta hirgita su, ta hana wasu zama cikin shagunansu, sun kai sun tsorata. Babban matsala ga ita ce ta zuwa ana ɗauke-ɗauken 'yan gareji, kuma ita ta kai tana tayar da 'yan gareji hankali. Yanzu mun ji cewa an tai wurin hukuma masu rabanu, an kai ƙarshe da su ba. Ita hukumar da ka zuwa tana ɗaukar mutane, an tai an zauna da ita, an san wani solution an kai ƙarshe da suwa, ko ko an ɗaukan ma gareji matakin da in sun shigo 'yan gareji za su iya musu hukunci, ko ko ƙungiyar gareji ta ɗauki wani matakin da in an zo ɗaukar ɗan gareji bai zuwa, kuma sai dai 'yan uwa su yi ƙoƙarin hana shi a shigar da shi mota. Shi an ɗauki wannan mataki a kai ne? Yanzu idan bakanike na ƙarshen mota, ya haƙuri, idan bakanike na ƙarshen mota, in ya ga baƙar mota ko horon mota, ijiya te guda ruhe, ijiya te guda buɗe. Mu masu walla, idan muka ga mota baƙa ko hora, ƙoƙari muka yi mu yadda handle mu gane ina za mu je. To muna son wagga matsala tsakani da Allah ita ya kamata a tasan mata tsaye. Matsalar rabanu da ta masu gadi da sace-sacen gareji duk masu sauƙi ne bisa ga wagga matsalar da ta haihuwa, wadda ta yi ciki ta goya ma kowa. Yanzu haka akwai wanda bai zama shago ne. Kuna da masaniya, akwai wanda bai zama shago ne.
Akwai wanda minti 2 in ya buɗe shago ne ya bar yara ne ya koma wani gehe. Jiran ɗaya kai ya ji kira ne aka in waya ce ga sabuwa, yana nan yana tunani wace kalar waya ce. To don Allah ina faɗakarwa da ciyamoma wanda Allah ba shugabanci a ta san muna tsaye ga matsala. Ana ganin ta nesa kusa za ta ci, za ta ce kowa, dan ba wanda bai mu'amala da mutanen ƙauye, kowane ne, ko haci ka kai, ko mi ka kai da mutanen ƙauye, su muka hitowa, su muka wa. Wanda ya kama aiki an zo an ɗauke ka, in yayi ba da ya ce ba a zuwa da kai a haɗa da shi ya ko a ce da mota ti. To wagga matsala ita ya kamata a ta san muna tsaye. Ni na hi ganin ta hi muhimmanci. Kuɗin raba nonon ne in ba kai ba a ruhe ma shago.
Ina ruwan mai sai da spare part? Mutum ne ya je ya sai spare part gare ka, a ce kuma wai ɓarawo ya zo ya sai kaya gare ka. Wata ba haka na Najeriya. Ina zaton 'yan Najeriya kuke. To in Allah ya so ya yadda, sai mun ga cewa mun kai ƙarshen ƙarya, dan ƙarya ce. Ubangiji Allah ka taimake mu. Shi na sa ce ku ci gaba da addu'a. Wallahi azzalumi sai ba shi. Maganar zalunci a shigo cikin gareji a mana zalunci, ai shine mun ka hana. Ba mu ce ko ina ba, amma Gada Biyu dai, Ƙurumin Gada Biyu. To da Allah ya haƙuri. Kuma yan ka san muna da ɓarawo, mun yadda a kama ɓarawo a kai shi kotu. Babu dokar da ta ce a kama ka a anshi kuɗi gare ka a sako ka, gobe a kama. Haba, asusu kenan. Ubangiji Allah taimake mu. Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Ina jin sai a yi addu'a ko akwai wani abu? Alai, akwai abin da zaka ce? Alai, man da akwai abin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Allah ka sani ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Allah, ƙarfi buwaya Allah hannunka take. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah, kanikawan jihar Zamfara gaba ɗaya na sa su, Allah ka taimake su. Allah, al'ummar jihar Zamfara, Allah ka taimake su. Allah, ka ga halin da muke ciki. Allah, na dawa yana mutum wahala, a zo a kama ka a ce ka biya 100,000 ko 200,000. Allah ka taimake mu ta wannan hali. Allah ka kawo mana gudunmuwa. Allah ka kawo mana ɗoki. Allah ka ba mu nasara. Duk mai hannu ga wannan abu, Allah ka tona mishi asiri. Allah, duk mai hannu da wannan abu, Allah ka tona mishi asiri. Da mutanen daji da ake wahalawa, da mutanen gari, ko ina 'yan ta'adda suke, Allah ka tona musu asiri. Allah ka hana su zama lafiya. Muna roƙonka Allah, wannan taro da mun kai, Allah, muna tawassuli da sunayenka kyakkyawa ɗari ba ɗai. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara. Allah ka ƙara ma garejin ga albarka. Allah ka ƙara ma jihar Zamfara albarka. Ka ƙara ma ƙasarmu Najeriya albarka. Allah ka zamnar da mu lafiya. Allah ka zamnar da mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yaɗa zumunta, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yaɗa ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta. Bahsan TV.